يسير الناس إن سرنا وإن قلنا قفوا وقفوا، وإن قلنا قفوا وقفوا. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.
Amma ba'd, masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Musulunci a jiya da yau, wanda ni Misbahu Sa'id zan jagoranta. A shirinmu da ya gabata, Malam ya mana bayanai akan abubuwan da suka faru bayan rasuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman khalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, inda muka yi bayani cewa insha Allah malam zai mana bayani akan abubuwan muhimmai da suka faru a lokacin khalifancin Abubakar radiyallahu an, amma lokaci ya yi halin shi. Muka ce insha Allah a shirinmu na gaba, wato wannan shirin, malam zai daura a inda muka tsaya. Amma kafin nan za mu so malam ya ansa mana wasu tambayoyi kaɗan kafin mu shiga cikin wannan jawaban. So domin ci gaba da wannan tattaunawa, muna tare da malam, wato Dr. Rashid Abdulghani, wanda na'ibin limamin babban masallacin Juma'a ne na masallacin na jami'an jihar Gombe, kuma malami a sashen nazarin addinin Musulunci na wannan jami'a. Malam, barka da zuwa.
Wa
Alaikum salam. To kamar yadda na faɗa, akwai wasu tambayoyi ɗaya biyu wanda malam zai ansa mana kafin mu duba abubuwa muhimmai da suka faru a lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Mun yi malam ya mana bayani cewa sahabbai sun taru bayan rasuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun taru a wani waje. Da suka taru sai suka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a. To shin malam, akwai waɗanda suka yi masa, suka yi ƙiwa Sayyidina Abubakar mubaya'a ne a wannan taron? Kuma ya?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan tambayan da kai tambaya ce da take da muhimmanci, ba don komai ba saboda mutane da yawa ba su san hakikanin me ya faru ba. Lallai bayan Abubakar da Umar da Abu Ubaida suka je, Abu Ubaida suka je gurin Saqifatu Bani Sa'ida. A ƙarshe da ya kai ga cewa an wa Sayyidina Ali mubaya'a, Sayyidina Abubakar mubaya'a, ba tare da cewa ya je da wannan shirin ba ko kuma sun shirya wa hakan nan ba. To shin shi kenan abin ya ƙare a nan ne ko an masa mubaya'a daga baya? Saboda wasu suna ganin cewa wa'annan da suka tsaya Saqifatu Bani Sa'ida su suka gama komai da komai, kawai an zo an sanar da mutane ne, ko kuma an yi mubaya'a. Abin da ya tabbata shine sahabbai kakaf dukkaninsu sun wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu mubaya'a, dukkaninsu gabaki ɗaya, bisa ga abin da suka sani na darajar Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da kuma matsayinsa a gaban Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da na gaya muku a shirin da ya gabata, wato ishara, wato hannunka mai sanda da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai a gurare da dama, wanda ya sa sahabbai ba su yi shakkan ko kuma ma su yi taraddudin cewa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu shi ya cancanci ya zama khalifa bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sahabbai gabaki ɗayansu ne suka yi masa mubaya'a a wannan lokaci.
To malam, me gaskiyan maganan da ake cewa Sayyidina Ali radiyallahu an bai wa Sayyidina Abubakar radiyallahu an mubaya'a ba sai bayan rasuwan Nana Fatima da wata 6 da khalifancin Sayyidina Abubakar ya masa mubaya'a? Me gaskiyan wannan labari?
To abin da dai ya kamata mu sani da farko shine duk lokacin da za ka yi magana akan irin wa'annan abubuwa, musamman zo sallallahu alaihi wasallam shi ya yi tarbiyyan sahabbai, shi ya yi tarbiyyan Ahlul Baiti, mazansu da matansu tare manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu tarbiyya. Kuma kazalika mu san cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tun abin nan tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ƙulla tsakanin mutan gidansa da kuma sahabbansa ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kaɗan daga ciki, saboda munasaban wannan tambayan da kai, barin ɗan komar da mu baya ko kuma in sanar da mu wani abun da yawanci masu karanta tarihi ba su sani ba. Kuma wannan abin kissa ce da zan kawo da ba ma Ahlus sunna ne kaɗai suka kawo ba, ai ƴan rafida, ƴan shi'a duk suna kawo a cikin littafansu akwai wannan kissar. Wato ka duba auren Sayyida Fatima da Abu da Sayyidina Ali. Da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya kai munzalin aure. Na'am, a matsayinsa na matashi da kuma abin nan yana neman wa zai aura. Wata riwaya ta ce Sayyidina Abubakar ne ya fara gaya masa cewa Ali, je ka nemi yar manzo sallallahu alaihi wasallam, je ka nemi Nana Fatima. Har a cikin littafan Rafida ma Sayyidina Ali yake cewa Abubakar da Umar ba su gushe ba suna wato bi na akan in je in nemi yar Annabi sallallahu alaihi wasallam har na gamsu zan je na neme ta. Saboda haka ya ce sai na je gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissa yana da kyau mu fahimce ta saboda mu gina abubuwa da yawa akai. Da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya je gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya je ya Rasulullah, ya ce ya annabin Allah, qad ta'lamu qidami fil Islam, ka san na jima a musulunci. Yayi ta faɗan gudunmawan da ya ba wa musulunci. Na yi kaza lokacin yaƙi kaza, na yi kaza, ni ne fa lokacin ana Makka na yi kaza, na yi kaza, ya ta faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali, ya ce ya kai Ali, anta khairan mimma taqul. Har duk wannan abin da kake faɗa falalanka kaɗan ne, ka fi haka alheri, ka fi haka daraja, ka fi haka falala. Ma za turi ko kuma ma ata bika, me kake so, me ya zo da kai, me kake so? Manzo Allah ya san yana son wani abu ne. Sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya Rasulullah, ya ce ya annabin Allah, Fatima, Fatima dai to zawwijiniha, ka ji ladabi, zaka auren mini da ita, zaka auren mini da Fatima? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ala rislika, ka jira ni, barin tambayo ta in gaya mata wannan shine daidai, saboda ba a auren dole a musulunci. Ma'ana barin je in tambaye ta in ji me jawabinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaya wa Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, sai ta yi shiru, wanda alama ce daman cewa ta yadda kenan, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Budurwa in aka tambaye za a aurar da ke ga wani, ta yi shiru, alama ce cewa ta yadda kenan, saboda tana da kunyanta cewa eh ina so. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito sai ya ce wa Sayyidina Ali, kamar albishir ya masa cewa ta yi shiru, kuma shirun da ta yi nan ta yadda kenan. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu sai ya ji daɗin wannan. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka kawo sadaki. Sayyidina Ali lokacin me yake da shi? Bai da komai. Allahu akbar. Amma yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aura. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to abinda za a yi, ka je ka kawo sadaki. Sai ya ce ya Rasulullahi, ai banda wato silken yaƙi da nake sawa ba ni da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka siyar, in ka siyar sai ka kawo kuɗin, sai ya zo a ma sadaki. Haka Sayyidina Ali ya fita.
To a tsari na mai hankali, idan ka tashi zaka sayar da wani abu, kayan mallakanka, kayan da kake amfani da shi, amma larura ko buƙata ta sa zaka siyar. To me kake nema? Zaka nemi wani amintaccen mutum ne, shi zaka siyarwa, saboda me? Kaga zai rufa ma asiri, ko ba zai je ta yaɗawa ya ce kaga wani ya talauce, wani ya saboda kuɗin aure ma ya rasa ma sai da ya je siyar da kaza. To waye Sayyidina Ali zai nema? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu kawai sai ya samu Sayyidina Uthman dan Affan, ya gaya masa, to gashi dir ɗin nan ina so in siyar maka. Suka yi ciniki. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ba Sayyidina Uthman wannan dir ɗin, wannan kamar abin nan silken yaƙi ko rigar yaƙi. Shi kuma ya ɗau kuɗi ya bashi. Ya juya zai tafi, sai Sayyidina Uthman ya ce masa, ya ce tsaya, ya ce yanzu tunda mun yi ciniki, yanzu wa ya fi cancanta ya mallaki wannan kayan? Sayyidina Ali ya ce kai ne mana. Ya ce mallaka ta ce. Ya ce eh. Wa ya fi cancanta ya mallaki kuɗin nan? Ya ce ni ne, tunda na siyar ciniki ya faɗa. Sai ya ce fa khudhi dir'a wa dananira ko kuma wa dirhama ma'an. Ya ce da kuɗin da kayan duk gashi nan na baka su, je ka. Saboda haka sai ya je ya kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya haka, ga kuɗi ga wannan, ya gaya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ma Sayyidina Uthman addu'a. Mahallu shahid, haka aka yi. So kaga da tun farko gudunmawan da Abubakar ya bayar, to manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ya ƙara nuna wa mutan gidansa darajar Abubakar, da aka kawo, da Sayyidina Ali ya kawo kuɗin sadaki na Sayyida Fatima, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika ya ce Abubakar ya zo.
Sadaki.
Sayyidina Abubakar da ya zo, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka daga cikin wannan kuɗin sai ya bashi, ya ce ka je ka siya wa ‘yata Fatima abin da za kayan da take buƙata na zaman gidan mijinta. Kaga manzo Allah ya kira aminin shi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Sayyidina Abubakar ya je da sauran sahabbai da wasu sahabbai suka je aka shiga kasuwa. Sahabi da yake riwaya sai yake cewa duk abin da za mu siya wa Nana Fatima, idan muka taya kan mu biya sai mun fito, saboda Abubakar dattijo ne, shi ba wai ya shiga tare da su cikin kasuwa, shi yana zaune a wani guri. Yace sai mun kai masa mun nuna masa wannan yayi, in ya ce yayi sannan mu biya, in ya ce bai yi ba sai an koma an je an canja an kawo wani. Wannan yake nuna darajar da wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya nuna wa Sayyida Fatima da Sayyidina Ali. Shi yasa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda za mu zo mu karanta nan gaba bi iznillah a cikin wayannan shirye-shiryen mu, sabida sanin wannan abin da Abubakar da Umar suka yi masa, ‘ya'yansa cikin ‘ya'yansa sai da ya sa wasu Abubakar, ya sa wasu Umar, ya sa wani Abubakar, ya sa wani Umar, har ma an ce ma wasu suka ce ma Umar cikin ‘ya'yan Sayyidina Umar, Sayyidina Ali su biyu ne, akwai Umar al-Akbar, Umar al-Asghar. Duk wannan me yake nuna mana? Cewa mu fahimci akwai alaka kyakkyawa tsakanin su. Al-Hasan ‘yar abin nan ɗan Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, wato Al-Hasan jikan manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai da ya sa ɗaya daga cikin 'ya'yansa Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wannan ina so ka fahimci abin ne. To sai mu dawo akan tambayan da kai akan cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, shin da gaske ne cewa bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba? Na yi wancan shimfiɗan ne don mu kore abin da wasu suke ƙoƙarin nuna cewa akwai rikici tsakaninsu, ba sa shiri, kullum faɗa suke yi. A'a, ba haka ba ne. Me jawabin wannan? Tabbas akwai hadisin da ya zo da ke nuni da cewa Sayyidina Ali ya yi mubaya'a ne bayan wata 6. Me bayanin? Shin mun gane asalin me ake nufi? An nuna mana za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Insha Allah in muka dawo sai mu ci gaba daga wannan bayanin insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Barka mu sake dawowa. Ina cikin ƙoƙarin ba da amsan tambayar ka akan cewa shin manzo Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu lallai da gaske ne cewa bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba sai bayan wata 6. Abu na farko shine idan mun san irin darajar Abubakar da kuma darajar Sayyidina Ali da irin tarbiyyar da suka samu a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi wa Sayyidina Ali mummunan zato ka ce sahabbai kakab sai wa Sayyidina Abubakar mubaya'a sai Sayyidina Ali kadai. Saboda duk riwayan da ake yana magana Sayyidina Ali ne, wasu ke cewa da Zubair bin Awwam. To amma kaga ina irin su Al-Abbas, ina irin su Abdullahi dan Abbas, ina irin su Fadl bin Abbas, wanda su ma jinin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. To amma zuwa takaita kan Sayyidina Ali, gaskiya abun yana da abin nan. Abin da ya faru, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da farko da aka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, shi ma yayi mubaya'a. Wannan shine abin da ya tabbata. Shi ma yayi mubaya'a. To amma shin daidai lokacin da kowa yake yi shi yayi ba lallai ba ne, amma dai a lokacin da ake buƙatar mubaya'an yayi. Ba dan komai ba saboda ku tuna fa shi yake kulawa da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai da haka abubuwa da yawa suna iya ɗaukan hankalinsa, ba lallai ba ne a ce kawai zai mubaya, sabanin wanda ba shi yake kulawa da gidan ba. Amma tun a lokacin farko yayi mubaya'a shi da Zubair bin Awwam. Wa in kana wasu ka ce yayi jinkirin mubaya'a kamar ya nuna bai ji daɗin, ya kamata a shawarce shi, shi ma ya ji daɗi ya samu wannan falalar, a ce yana cikin wanda suka ba da shawara Abubakar, dan ba wanda zai kauce wa Abubakar kam. Almuhim wannan. To amma hadisin da ya zo cewa bayan rasuwan Sayyida Fatima, to kafa hujja da wannan hadisin yana da ma'ana guda biyu. Wani zai so ya kafa hujja da wannan hadisin ya nuna cewa kaga Sayyidina Ali ya saba wa abin da Fatima take so, shi yasa bai yi a gabanta ba, da bayan ta rasu sai yayi. Ta'ala Allahu an yaj'ala wato khalifata Rasulullah wannan halin a ce abin nan Ali ko kaɗan. Amma me ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu? Nana Fatima ta je gurin Abubakar, ta je neman gado, cewa a bata gadon mahaifinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abubakar sai ya gaya mata, ya mata bayanin cewa ba a gadon annabawa na dukiya, ɓangaren dukiya ba a gadon su. To sai da Fatima sai ta kasance kamar abin bai mata daɗi ba, bisa ga wani bayani da za mu zo a yi insha Allah. To sanadiyan wannan kamar bata ji daɗin wannan abin ba, to har kamar ta damu da wannan abin da sauransu. To wasu abu labari zai yaɗu cewa shi kenan kaga ya ɓata da gidan Sayyidina Ali da sauransu, ta inda ya hana iyalinsa dukiya da sauransu. To bayan rasuwanta, dan Sayyidina Ali ya ƙara tabbatar wa jama'a fa cewa shi da Abubakar fa shi yayi mubaya'a, shine ya sake a gaban jama'a sai ya sake yi mubaya'a. To wanda ba su rawaito na farko sai suka rawaito na biyu, sai suke nuna kamar bai yi na farkon ba, na biyun kawai. A'a, yayi na biyu ne dan ya kore abin da ake tunanin cewa fa saboda sai da Fatima ba ta gado ba shi ya rabu da ko kaɗan. An fahimci wannan? Saboda haka maganan cewa ya yi tun farko, kuma wanda ya ƙara yi hadisin da ya zo cewa bayan rasuwan Sayyida Fatima da wata, wato bayan rasuwan manzo Allah da wata 6 kenan, hadisin ya inganta, amma ga ma'anansa, wato yi na biyu da ya yi a gaban jama'a don ya bayyana cewa fa ba wani abu tsakaninsu na nuna cewa shi bai yarda da khalifancin Sayyidina Ali ba Abubakar. Malamai suka ce kaddara ma bayan wata 6 yayi wannan bai rage komai, bal daraja ya ƙara wa Ali, daraja ya kawo wa Abubakar. Ashe da bai yi ba bisa ga ijtihadinsa, kuma ya dawo daga ijtihadinsa cewa da bai da ba yanzu ya yarda. To ba shi kenan ba.
Almuhim, da wanda ya rawaito wancan da wanda ya ba da wannan ma'ana, duk dai sun yi tifaki cewa fa Sayyidina Ali ya goyi bayan khalifancin Sayyidina Abubakar, sawa'un da ne ko daga baya, ya dai ba da mubaya'a. Wannan shine abu a taƙaice, wallahu ta'ala alam.
To malam, bisa ga wannan bayanai da kai, wannan ya nuna cewa kenan wannan labarin da ake yaɗawa ba haka ba ne na cewa bai yi mubaya'a ba.
Ba haka ba ne sam, sai dai wanda bai san tarihi ba.
To malam, ‘ya'ya nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari?
Na'am. To alhamdulillah, Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar ‘yarsa guda ɗaya tak, Sayyidatu Fatima radiyallahu ta'ala anha, ita ce kadai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bari a cikin ‘ya'yan da Allah ta'ala ya azurta shi da su. Na'am.
To malam, me gaskiyan magana da yake nuna cewa Sayyida Fatima ta nemi a bata gado? Do ka fara magana, amma yanzu me za ka faɗaɗa mana? Ta nemi a bata gado, amma Sayyidina Abubakar bai bata gadon ba. Me malam ya ɗan
To,
ƙara bayani.
abin da ya kamata mu sani a nan, na farko, wayanda suke rawaito rikici ko kuma suke ƙoƙarin nuna akwai rikici tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyida Fatima, su da kansu sun kasa tabbatar da abu guda ɗaya. Wasu suka ce ta je neman gado ne bai bata ba, wasu suka ce a'a, akwai kyautan da manzon Allah ya mata ne ya ƙwace. An gane ko? To mu ɗauko wanne ɗaya bayan ɗaya. Idan gado ne, lallai Sayyida Fatima ya tabbata cikin hadisi cewa ta je gurin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu aw anhuma cewa tana neman gado. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ya mata bayanin cewa lallai ba ki da gado, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gaya mana cewa annabawa, ba shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam ba, annabawa kakab ba a gadon abin da suka bari. Fama taraknahu sadaqa, ko fama tarakna sadaqa a wani lafazin, ko kuma fama tarakna fa huwa sadaqa. Duk abin da muka bari mu annabawa sadaka ake yi da shi. Saboda haka sai gaya mata babu gado a wannan babin. Riwaya ya tabbata cewa kamar sai da Fatima bata ji daɗin abin ba, wanda wasu malamai suka ce mudraj ne na Zuhuri da yake nuna cewa fawajadat zalika ala Ali, ala Abi Bakr, kamar sai ta ji bata ji daɗin wannan abin da Abubakar ya mata ba, ya zai hana ta gado. To amma Abubakar shi ya yi amfani da abin da ya sani ne na hujja, kuma ya bayyana mata hujjan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. To kaga ba zai ce saboda ya daɗaɗa wa Sayyida Fatima ya saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine abin da ya faru a wannan babin. Na'am.
To malam, duk da cewa akwai hadisin da ya tabbatar cewa annabawa ba a gadan su.
Na'am.
To don me yasa tun farko ita Nana Fatima ta je ta tambaya maganan gadon?
To malaman tarihi, musamman Ahlus sunna, sun tabbatar Sayyida Fatima bata je dan da ta nemi rikici ba, bata je dan ta tada hankali ba, bata je dan kwaɗayi ba. Abin da ake faɗa, ita ma zai iya yiwuwa tana fahimtar faɗin Allah ta'ala a lokacin da Allah ke bayanin rabon gado. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayni fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf. Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yana mai cewa Allah yana muku umarni da 'ya'yanku, yana muku wasici na umarni ga 'ya'yanku. Lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Idan aka zo babin gado, namiji za a ba shi kaso biyu abin da za a ba mace. Kuma wannan zai kyau kafin mu ci gaba in dan warware wata shubuha da ta shahara. Wasu da suke sukan shari'ar musulunci suna masu cewa ya za a yi a ce mace a bata rabin namiji, wannan ai zalunci ne, an zalunce ta da sauransu. Saboda su ba su fahimci tsarin da musulunci ya ɗaura al'umma a kai ba. Musulunci, wanda musulunci ya ɗaura wa nauyi na kashewa da sauransu na wajibi, kai tsaye farko mace, abin nan namiji ne. Ba wai mace ce za ta ciyar da namiji ba, namiji ne zai ciyar da mace. To saboda haka da za a ce mutum ya rasu ya bar 'ya'ya guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya, Muƙaddara ce saboda samun sai ya bar musu kuɗi 300,000. Da ya bar musu kuɗi 300,000, a yanda su wayancan suke tunanin za a raba, sai aka raba daidai. Wannan aka bashi 150,000, waccan aka bata, wacce aka bata ita 150,000. Sai aka zo shi wannan namiji da ya tashi aure, ya kama gida a cikin kuɗin, ya kama sana'a a cikin kuɗin, zai riga ciyar da mata a cikin kuɗin. Don Allah me zai rage masa? Ai kaɗan. To ita kuma da za a aure ta, an bata da sadaki 50,000, kuɗinta ya zama nawa? 200. Za a ciyar da ita, a kula da lafiyanta, a tufafar da ita. To don Allah wa aka cuta? Kaga an cuci namijin ne. Wannan shine hikima misali. Amma da za a ce a bashi 200, ita a bata 100, saboda ɗawainiyar da yake kanta, ita kuma ai bata za a yi. Wannan ina nufin a shari'ance kenan, yadda shari'a ta shirya, ba yanda wasu suka tsara rayuwarsu ba sai suke hukunci akan musulunci.
Mm.
Ba kafirai su sun tsara cewa mace ita ma za ta ba da wani kuɗi da sauransu, ba lallai ba ne ka ciyar da ita da sauransu. Musulunci ba haka ba ne. Saboda haka su fahimci wannan. Ayan Alqur'ani sai yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayayn, sai ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn. Idan kuma duk ƴaƴan da mamacin ya bari mata ne, sun fi biyu, mata ne zalla, falahunna thulutha ma tarak, to suna da wato 2/3 abin da ya bari, abin da bature ake cewa two third kenan.
Mm.
Daga biyu abin da ya sama suna da biyu. To fa in kanat wahidatan, kamar yadda Fatima take kenan, in ita ɗaya ce, falahan nis, to a bata rabin dukiyan.
Mm. Mm.
To kaga tana da tunda an ce fi auladi kuma ai ba ce illa banatul anbiya'i ba.
Mm.
To saboda haka malamai suka ce tana da madogara. To amma abin da za a duba abubuwa guda biyu ne. Ita ga abin da ta fahimta, shi ga abin da ya rawaito. To nawa za a ɗauka? Ka kowa zai riko da abin da ya fahimta ne na hujja. To sauran abu guda ɗaya, shin akwai yiwuwan Abubakar shi kaɗai ya faɗi wannan hadisin dan ya hana ta gado? To wannan shi yasa malamai hadisi sai suka yi bincike, wai mutum nawa ne suka, mutane nawa ne suka rawaito wannan hadisin ne ma? Dan da Abubakar shi kaɗai ne, to shi kenan wasu za su samu mafaka su ce to kaga ya je ya ƙirƙiro ƙarya dan ya goyi bayanta. To sai muka duba malaman hadisi sai suka samu wayanda suka rawaito hadisin su ne kamar haka: akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Al-Abbas, babban manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kaga dai ba zai haɗa kai da wannan da ya cuci yar manzon Allah ba, ya ce shi ma ya goyon baya.
Mm. Mm.
Akwai Zubair ibn Awwam, akwai Abdurrahman ibn Auf, duk wa'annan sun rawaito, har Sa'ad ibn Abi Waqqas. To ashe ba Abubakar kadai ba ne. Saboda haka Sayyidina Ali radiyallahu, sai Abubakar radiyallahu anhu, saboda haka shi ashe yana da madogara. Nana Aisha ta zo, Nana Fatima ta zo ta nemi wannan, ba lallai ba ne daman kafin wannan lokacin ta ji wannan hadisin. Inda ta ji kan mun tabbatar darajanta ba za ta je ta nema ba. To amma abu ne da sai da a lokacin aka karantar da ita ta ji shi sabo. Saboda haka dan bata dan ji daɗi akan abun ba, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuma da mun babban abu yardan Allah kowa yake nema. Kuma Abubakar yana cikin wayanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a tahta shajara, da Allah ta'ala yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Ashe yardan Allah shi yafi komai muhimmanci, ba wai yardan wani ba. Wannan shine abin da ya faru a batun wannan gadonta. A taƙaice kenan in muka je ma akan cewa gado ne.
Mm.
Na'am.
Malam, bisa ga la'akari ga wannan bayanin da kai,
Na'am.
wasu ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da cewa annabawan Allah, misali Annabi Zakariya ya roƙi Allah da ya bashi ɗa wanda da zai gaje shi, Annabi Dawud da sauransu. Bal wani ɓangare na wani aya ma yana cewa warisa Sulaiman Dawud.
Ƙwarar da Suleimanu Dawuda.
To malam muna so ya ƙara mana bayani akan wannan.
To wasu suna ƙoƙarin kawo dalilai cewa ai 'ya'yan annabawa suna iya gado.
Mm.
Amma kafin wannan, mu san cewa yawanci abin da ake magana kan gadon Sayyida Fatima ana magana ne akan wani guri da ake cewa Fadak. Fadak ɗin nan sunan wato wani guri ne, fili ne da Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha ta buƙaci cewa a bata.
Mm.
Mai yanzu duk muna magana akan cewa gado ne, gado ake magana.
Mm.
Za mu zo batun cewa kyauta ne aka batan in wani a wannan za mu zo.
Mm. Mm.
To idan gado ne, to wannan Fadak ɗin fili ne Cikin ganiman da aka samu na manzo sallallahu alaihi wasallam a Khaibar, wato shekara ta 7 bayan hijira da aka yi abin nan fato Khaibar, to filin wannan gurin ne.
Mm. Mm.
To masu kafa hujja da wannan aya lallai kan sukan kafa hujja da ayoyi guda biyu cewa ga annabawa.
Mm.
Na farko annabi Zakariya, da Allah ta'ala ya ba mu labarinsa cewa ya kira Allah ta'ala bayan ya tsufa, sai yake roƙon Allah ta'ala cewa inni wahana al'azmu minni wa sha'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imrati aqiran fa hab li min ladunka waliya, sai ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ka bani magaji wanda zai gaje ni kuma zai gaji mutanen gidan annabi Yaquba.
Mm. Mm. Wa yarithu min ali Yaqub. Mm. Mm.
Wannan da shi suke kafa hujja. Ko kuma ɗaya hujjan cewa wa waritha Sulaimanu Dawuda, cewa Annabi Sulaiman ya gaji annabi Dawud.
Da. Mm. Annabi. Mm.
Na farko mu ɗau aya ta farko cewa annabi Zakariya ya roƙi Allah, ya damu Allah ya bashi ɗa don me?
Mm. Mm. Mm.
Don ya gaje shi.
Ya gaje shi. Mm.
Salihin bawa, mutum na ƙwarai, ba a kyautata zaton mutum na ƙwarai da ya san Allah da duk tunaninsa Allah ne, zai tsaya yana roƙon Allah cewa ya bashi da ɗa kawai saboda kawai da gaji dukiyarsa, ba wai ya samu ɗa da zai gaji tsoron Allah ba, balle kuma a ce annabin Allah cewa to shi dukiyar nan ka kasu salwanta abadan. Ashe wani abu ne ya roƙa yake so yaron ya zo ya gada. Wannan shine wannan annabtan shi yake so yaron ya gada.
Mm.
Ashe annabta yake roƙon Allah ya gada.
Mm.
Abu na farko kenan. Abin da zai tabbatar mana wannan, annabi Zakariya yana da wani kuɗi ne? Ba irin annabi Sulaimana ba ne.
Mm.
Annabi hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Zakariya najjaran, kafinta ne fa.
Sallam. Mm.
Kafinta ba irin ma na zamani da zaka ce kafinta da kawai dan gara kujera da me da me yake yi, da shi yake rayuwa.
Mm.
Nawa ya tara balle a ce yana tsoron cewa shi fa yanzu yana da dukiya, yana tsoron wanda zai gaje shi.
Mm. Mm.
Abu na uku, ka duba lafazin ayan sai yake cewa yarithuni wa yarithu min ali Yaquba.
Mm.
Idan Allah ya bashi ɗa,
Mm.
wanda Allah ta'ala ya bashi ɗa ɗin ko Yahya, tayyib, zai gaje, ya ce ya gaje ni kuma ya gaji cikin ali Yaquba. Su waye ali Yaquba? Annabawan da suka shuɗe ne, irin su Annabi Musa, annabi Dawud, annabi Suleiman. Kai wani malami ya ce dukkanin annabawan Banu Isra'ila alu Yaquba ne, saboda ana ce musu Banu Isra'ila, Isra'ila shine annabi Yaqub.
Annabi Yaqub. Mm.
Saboda haka duk ‘ya'yansa annabawan da suka zo duk zuriyansa ne. Ta idan haka ne, ashe abin da yake roƙa shine a shi ma ya samu ɗa da zai gaji wannan annabtan da Allah zai mai da shi annabi, ba da gadon dukiya ba. Saboda in gadon dukiya ne sai ta kaita ya risu ne kawai. Amma ya risu min ali Yaquba, yanzu ɗansa ya zo ya gaji Annabi Musa, ya gaji waye, ya gaji waye, gado nawa zai yi kenan na dukiya in dai gadon dukiya ne. To ashe yana nufin gadon me? Gado ne na me? Na abin da ya shafi annabta, ba wai gado ne da ya shafi dukiya da sauransu ba. Wannan aya ta farko kenan. Kuma na lura kamar ana nuna mana lokaci, saura za mu ɗauko aya ta biyu insha Allahu ta'ala.
Mm.
Yabe a shirin na.
Insha Allah. To alhamdulillah, mun gode malam da wannan bayanai. Saboda lokaci insha Allah za mu sa aya a nan. Insha Allah a shirinmu na gaba malam insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To bi iznillah azza wa jalla
Saboda mu samu ingantaccen bayani mene ya faru kan a wannan lokacin.
insha Allah. Na'am.
A madadin shi malam da ya mana wannan bayani, ni Misbahu Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على أهله.
All across ocean and